Allah ga wani sirrin fahimin Alƙur'ani. Wannan a wani fahami ne na hadda Alƙur'ani da kuma fahimtar dukkanin wasu ilimai na addini da kuma na zamani. Ko kuma mu ce na addini da na boko. Tunda shi ilimin addini shine mai tasarrafin zamanin. To insha Allahu, idan kana da ɗa ko a karan kanka wanda yake neman hadda Alƙur'ani, ko a karan kanka ko a ɗan uwanka dai wanda yake neman hadda Alƙur'ani, ko kuma wanda yake so ƙwaƙwalwarsa ta ƙara buɗewa, ya ƙara samun ƙarfin ƙwaƙwalwa da saurin haddace dukkanin wani ilimi da ake nema, to insha Allahu ga wannan fahami da za mu bayani a kan shi. Lallai wannan fahamin a daure a gwada shi. In Allah ya yarda za a yi mana addu'a a kan wannan fahamin, za a amfana. Da farko yanda ake yi, za ka zo ka bayan ka samu allo, za ka rubuta wannan ayar da zan faɗa yanzu. Sanuƙuru'uka fala tansa. Ana sanuƙuru'uka fala tansa ɗin nan ana rubuta ta ƙafa 73. Bayan an rubuta ta ƙafa 77, kai afuwan 77. Insha Allah ba 73 ba, 77. Bayan an rubuta wannan ayar sai a zo a rubuta shi kuma wannan hatimin da kuke gani, shi kuma ana rubuta shi ƙafa uku. To insha Allah idan aka rubuta shi ƙafa uku sai a wanke, a wanke shi da ruwan zamzam ake wankewa. Ana wankewa da ruwan zamzam. Insha Allah bayan an wanke sai a samu zuma farar saƙa sai a zuba sai a sha. Haka za a yi wannan aikin na rubutun tsawon kwana 11 ake yin wannan aikin tsawon kwana 11. Kuma ana fara wannan aikin na rubutu ranar Lahadi ko kuma ranar Laraba. Insha Allah. Lallai wannan a daure a jaraba shi. In dai an yi aikin nan kamar yadda muka yi bayani, to insha Allahu lallai za a amfana kuma za a yi mana addu'a da fatan alkhairi. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya da take ƙasa insha Allah.